Allah ya ba mu irin su Muntari Ɗan Dutse da yawa a jihar Kaduna.
Sanatan shiyar Funtuwa, Honorable Muntari Dan Dutse, ya raba takin zamani buhu 15,000 da babura tare da motoci ga al'ummar shiyar Funtuwa da ke a jihar Katsina. A ranar Alhamis 17 ga watan 8 shekara ta 2023 a ƙaddamar da raba tallafin kayan ga manoma da kuma jami'an tsaro domin inganta aikin tsaro a shiyar Funtuwa a cikin harabar ma cin abincinsa da ake kira da store da ke a cikin garin Funtuwa. Da yake gabatar da jawabinsa, gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya yi jinjina ga Sanata Muntari Dan Dutse bisa ga wakilci na gari da yake nuna ma al'ummar shi.
Da irin wannan gudunmuwa da aka bada, irin wannan sakamakon ne ake son a gani da duk mutanen da aka zaɓa suka samu wani wakilci na al'umma. Sanatan mu Alhaji Muntari Ɗan Dutse, wannan taki da ka raba ma al'umma, Allah ya saka maka da alheri. Allah ya ba mu irin su Muntari Ɗan Dutse da yawa a jihar Kaduna. Jama'a mutanen jihar Katsina, mun roƙi Allah ya ba mu shugabancin nan, Allah ya ba mu shugabancin nan. Mun roƙi Allah ya shiga cikin lamarin, kuma alamu suna nuna mana Allah ya shiga cikin lamarin da muke gudanar da wannan shugabanci. Ina sa al'umma su sani cewa babu abin da ya dame mu irin abin da ya damu talakan wannan jiha ta mu ta Katsina. Wannan shine dalilin da ya sa muka hidda mu kaudan kuɗi domin mu sayi kayayyakin tsaro, muka hidda maƙudan kuɗi domin mu horar da matasanmu kamar yadda muka yi alkawali cewa za mu ɗauki matasanmu, za mu horar da su, za mu ba su kayan aiki, za mu baza su shiga daji sai gwagwarmaya da wa'annan 'yan ta'adda da ke damun al'umma. Maganar da ake yi yau, matasan nan suna Katsina ana horar da su. In Allah ya yarda, ba da daɗewa ba za mu gayyace ku, ku je wurin da za mu ƙaddamar da su, mu ba su kayan aiki ko mu baza su su zo su taimaka ma iyayenmu da 'yanninmu da 'ya'yanmu da danginmu. Duk abin da wani jami'in tsaro zai mana, in ba tare da mu bane ba, kwalliyar da wuya ta biya kuɗin sabulu. Don haka a jajirce, a ƙara haƙuri. Gwamnatin jihar Katsina shirye take, yadda muka yi alkawali, mu tabbatar da cewa an samu sauƙi ga matsalar tsaron da ke gabanmu.
Kazalika ya yi kira ga waɗanda suka amfana da wannan tallafi da su yi amfani da su ta hanyar da ya dace. Shi ma da ke gabatar da jawabi, sanatan shiyar Funtuwa, Sanata Muntari Dan Dutse, ya ce wannan yana ɗaya daga cikin alƙawuran da muka ɗauka na al'umma ta ɓangaren aikin gona da inganta tsaro. Ya ƙara da cewa wannan farawa aka yi, amma cikin ikon Allah za su kawo abubuwan raya ƙasa da jin daɗin al'umma mutanen shiyar Funtuwa, tare da fatan Allah ya ƙara bamu zaman lafiya.
Ana fuskantar matsaloli na yaƙe-yaƙe da tattalin arziki wanda ya taɓarɓare a dukkan cikin duniya. Saboda haka muna fatar malaman da suka zo a wannan wuri domin su yi addu'a, idan sun koma gidajensu za su ci gaba da addu'a domin neman zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Muna godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Katsina wanda ya samu halarcin wannan taro, kuma za mu ci gaba da bashi goyon baya da addu'a domin Allah ya kaddara mashi ya cimma dukkan muradan da ya tsara.
Shi ma a nashi jawabin, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, Alhaji Bala Abu Musawa, ya bayyana jin daɗinsa yadda raba kayan zai gudana sauran ƙananan hukumomi a mazaɓu na shiyar Funtuwa.
An zo ne a yi addu'a. Ita kuma addu'a, kamar yadda malamai suka yi bayani, in aka haɗa ta da sadaka ta yi ansuwa. Saboda haka ne in an yi addu'a, Muntari Ɗan Dutse ya ce zai ba da sadaka ta takin zamani kusan guda 15,000 zuwa ga wannan yanki, zuwa ga malamai da 'yan siyasa na wannan shiya, domin Allah ya anshi wannan buƙata tamu na Allah ya yaye man wannan musibar da muke ciki. Takin nan da aka ce 15,000, ga yadda aka lissafa shi.
Kamar yadda kwamitin tsari ya bada, muna da ward 117 a shiyar mu ta Funtuwa. Kowane ward za a ba shugabannin jam'iyya buhu 28. Chairman na ward na da buhu biyu, sauran exco na da buhu ɗaiɗai. Exco na local government dukkan suna da buhu biyu biyu, shi kuma chairman na local government dukkan su suna da buhu uku uku. Akwai delegate guda biyar wayanda suka zo Funtuwa domin zaɓen distinguished Muntari Ɗan Dutse, su ma kowane za a ba shi buhun taki. Akwai malamai na Izala da na ɗariƙa, kowane ward an ɗauki mutum 10, ward ɗin nan 117, an ɗauki Izala 10, ɗariƙa 10, su ma kowane za a ba su buhu ɗaiɗai. Akwai dattawan jam'iyya, su ma na kowace mazaɓa, ba wai na local government, kowace mazaɓa za a ba su buhu 20. Akwai matasan jam'iyya na kowace mazaɓa, za a ba su buhu 20. Akwai wayanda ke ba da kariya, wato 'yan vigilante, su ma kowace mazaɓa za a ba su buhu 5. Kowane kansila na kowace ward za a ba shi buhu 2. Sannan in ka koma ɓangaren sarakanmu na gargajiya, kowace local government hakimanmu guda 16, kowa za a ba shi buhu 10. Magadanmu guda 167, kowa za a ba shi buhu biyu. Limaman Izala da ɗariƙa na hedikwata, an zaɓi masallatai guda biyu a kowace local government hedikwata inda za a ba su buhu biyu. Sannan aka shiga ga jami'an tsaro, tun daga area commander har ya zuwa ƙasa, kowa an rubuta abin da za a kai mai. Kuma abin jin daɗi shine tun jiya an tura waɗanda za su tabbatar da mutane cewa an yi data capture na takin nan, saboda shi wanda zai bada zuciyar shi tare mai cewa saƙon nan ya kai inda zai kai, saboda an yi abin don Allah. To ya kamata in an kira sunan ka nan ka san da naka, to insha Allah kana gida za a kai ma. Muhimmin abun, Muntari na ɗauki ɗawainiyar taki daga nan har zuwa local government ya yi fata, ko tukunci ba a ce ka bada ba, a za a kawo wa takin ka bisa ga wannan lissafi da aka yi. Babban saƙon takin shine kamar yadda na ce, godiya ga Allah da kuma ƙara roƙon Allah ya ƙara ba mu tsaro.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakin su, daga cikin su da malaman addini na ɓangarorin aƙida daban-daban, tare da gudanar da wa'azoji da nasihohi.
Abubuwan da aka shirya za a gabatar na alkhairi, Allah ya jagoranci ya sa a gabatar da su cikin nasara. Allah ya sa duk waɗanda aka rubuta za a abin da kai hannunsu, Allah ya sa ya kai hannunsu, kuma Allah ya sa su amfana da shi. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. A matsalolin da suka addabi al'ummar nan tamu, wanda ya shafi al'amarin tsaro da tsadar rayuwa, da muna fata Allah ya kawo mana sauƙi. A mai girma gwamna da ya ɗauki ɗamara ta yin kawo zaman lafiya a wannan jiha tamu mai albarka, shirye-shiryen da yake yi na shirye-shiryen da mai girma gwamna ke yi na cin nasara da kawo zaman lafiya a wannan jiha, to Allah ya taimake shi, Allah ya mai jagoranci. Duk shirin da ake yi, Allah ya tabbatar da shi, Allah ya mai jagoranci, Allah ya kiyaye duk abin da zai zama kuskure. Allah ya ba da ikon sauke nauyin da aka ɗauka na al'umma, ya sa a yi shi cikin adalci da nasara alfarman manzon.
Taron ya samu halartar wasu daga cikin kwamishinoni, masu ba wa gwamna shawara, shugabannin jam'iyyar APC, 'yan siyasa maza da mata da dai sauransu.